الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin kitabun nikah, kuma za mu karanta hadisi na huɗu kadai a yau insha Allah a karatunmu na Bulugul Maram, wato littafin Ibn Hajar al-Asqalani, da shi ne darasi na 295. Wannan hadisi na huɗu yana ɗauke da bayani akan zaɓen miji da mace, wato zaɓen mace da kuma miji a sunnar Manzon Allah. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo hadisin daga Abu Huraira, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya karbo hadisin daga annabi. Ƙala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ta dalilin abubuwa guda huɗu ne. Tunkahul mar'atu li arba'in, ita mace ana aurenta ta dalilin abubuwa guda huɗu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, limaliha, ana auren mace ta dalilin dukiyarta, wali hasabiha, kuma ana auren mace saboda asalinta. Wato kalma ta alhasabu tana ɗan buƙatar bayani, wanda wannan ya zo cikin littafan da suka yi sharhin wannan hadisin kamar Umdatul Qari, mujallar na 20 shafi na 86. Asali alhasabu ma ya'udduhu nasu min mafakhiril anbiya'i, min mafakhiril aba'i, ma ya'udduhu nasu min mafakhiril aba'i. Wato tun a zamanin jahiliya abin da Larabawa suke cewa alhasabu, wato shine abin da kake alfahari da shi na asalinka. Kana alfahari da iyayenka, misali ka ce babana mai sarauta ne, mahaifina malami ne. Wannan shine Larabawa suke kira alhasabu. Don haka yasa ana cewa alhasabu fil asli asharafu bil aba'i wa bil aqaribi. Ka cika baki da dangantaka, ka cika baki da asali, wannan shine alhasabu da Larabci. To amma kalmar ma'khudun min alhisabi, asalin kalma ta alhasabu an ɗauko ta daga alhisab, alhisab lissafi. Me yasa aka kira ta alhasabu kuma gashi asalin daga lissafi ne? Malami ya ce li'annahum kanu idza tafakharu, saboda a zamanin jahiliya idan Larabawa suna cika baki suna alfahari da asali, to sai su riƙa ƙirga wato karimci da kowane gida ya samu. Sai mutum ya riƙa kirgawa ya ce ai babana sarki ne, kaga an samu ɗaya, malami ne biyu, To ƙirga wanda suke wannan lissafin, addu manaqibahum wa ma'asir abaihim wa qaumihim wa hasabuha. Za a riƙa ƙirgawa da babanka da kakanka da baffanka da kawunka, sai ka yi ta ƙirga waɗannan, wato wata daraja da suka taɓa samu. Idan akwai wata daraja da wani ya samu a cikin makusantanka, sai ka ringa kirgawa. To wanda ya fi yawa shine sai a ce to wane ya fi asali. Fa yuhkamu liman zada adaduhu ala ghairihi. Idan ka ƙirga waɗannan wato karamomi ko darajar da iyalan da danginka suka samu, sai aka samu naka lissafin ya fi na wani, to na sai a ce to eh lalle wane ya fi wane asali. Wannan dalilin yasa sai aka koma ana kiran abin da suke yi da suna alhasabu, ma'khudhun min alhisabi, saboda wannan lissafin da ake na almafakhir shi yasa aka kira shi alhasabu. To sai ya zamanto ma idan mutum yana cika baki da asalinsa, shine sai a danganta shi da wannan kalma alhasab. Wato asali alhasabu shine cika baki da asali, asalinka da abin da ya shafi dangi, da abin da ya shafi makusanta, ka riƙa cika baki da su, to wannan shine. Amma al'amari ne na mutanen jahiliya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙirga dalilai da suke sa mutane suke aure, suna auren mace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace limaliha, saboda dukiyarta, wa li hasabiha, kuma saboda asalinta, saboda 'yar manyan mutane ce sai a aure ta, wa li jamaliha, kuma saboda kyanta, wa li diniha, kuma saboda addininta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadfar bi zati dini, to ka damƙi mai addini. Idan aka ce fadfar, alfawzu bil matlubi, ka damƙi mace mai addini, ka yi watsi da sauran. Matar da ake aurenta saboda dukiyarta ko dan asalinta ko dan kyanta, manzo Allah ya ce la, ka damƙi mace wanda ake aurenta saboda addininta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taribat yadaka, wato hannuwanka za su turbuɗe da ƙasa. Wannan wata kalma ce na karin magana na Larabawa. Taribat yadaka, lasiqat yadaka bi turabi. Idan aka ce taribat yadaka, hannuwanka za su wato za su haɗu da turbaya. Wanda karin magana da Larabawa suke yi, suna yin sa ne a matsayin zaburar da kai don ka aikata wani abu, ba don la'akari da ma'anar kalmar ba. Da wannan ya zo cikin bayanin al'imamu Nawawi, sharhu sahihi Muslim, mujallar na 3, shafi na 221. وما أشبه هذا من ألفاظهم يقولونها عند الإنكار على الشيء أو استئظامه. Idan ana son a girmama abu a gare ka, sai a ce taribat yadaka, kamar ana zaburar da kai. Wato kamar manzon Allah yana cewa ita mace ka aure ta saboda addininka, saboda addininta shi yafi dacewa. Ibn Hajar ya ce muttafaqun alai, hadisin al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun yi ittifaki wajen riwayarsa. Wannan lafazi da ya kawo a nan lafazin al-Imam Muslim, yana babu istihbabi nikahi zati dini, mustahabi ne idan za ka yi aure ka auri mace mai addini. Wannan shine kwadaitarwan manzon Allah. Abinda Annabi ke kwadaitar da mu a wannan hadisi shine mutum ya auri mace saboda addininta. Shine hadisi na 1466. Hadisin ya zo a Sahih Bukhari, yana babul akfa'i fi dini, hadisi na 4802. Abinda ya bambanta lafazin al-Imam Bukhari da lafazin al-Imam Muslim, lamun din an faɗe shi a kalmomi guda uku banda na huɗu. Annabi ya ce limaliha wa lihasabiha, sai ya ce wa jamaliha, bai ce li jamaliha ba. Wannan lafazin al-Imam Bukhari, limaliha wa lihasabiha wa jamaliha wa lidiniha. Wannan shine lafazin al-Imam Bukhari, amma duk kusan ma'ana ɗaya ne. Laysa fi sahihil Bukhari allamu, babu wannan harafi na lamun din a jikin jamaliha. Wannan kalmar ma ta zo a Sunan Dara Qutni, tun kahul mar'atu li arba'in, ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu: limaliha, dan dukiyarta, wa hasabiha, wa diniha, wa jamaliha.
Sai aka cire lamun ɗin duka, illa kalma ta farko kawai. Sai manzon Allah ya ce fadfar fi bizati dini taribat yadaka. Ibnu Hajar ya ce ma'a baqiyati saɓa, tare da sauran malaman hadisi wato bakwai. Yana nufin wannan hadisin na Abu Huraira malaman hadisi bakwai su ruwaito shi. Idan an ce bakwai, al-Imam Bukhari da Muslim, sannan ashabu sunan al-arba, kaga shida kenan, sai kuma al-Imam Ahmad. To amma lafazin da ya faɗa ɗin nan wato akwai kuskure. Ba shakka hadisin yana littafin ashabu sunan, yana Sahih Bukhari, yana Sahih Muslim, yana al-Musnad. Amma hadisin bai taho a Sunanu Tirmizi ba. Yanda ya taho a Sunanu Tirmizi ba haka ba ne. Akwai abubuwa guda shida da muke son mu yi magana akai game da shi wannan hadisi, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abubuwa guda shida su ne muhimmai waɗanda za su ƙara fitar da bayanin hadisin gare mu, mu fahimci abin da manzon Allah yake nufi. Abu na farko shine riwayoyin hadisin. Da ji kasancewa hadisin nan yana da daraja ƙwarai, saboda haka yasa Ibn Hajar ya kawo shi a farkon kitabun nikahi. Me yasa? Saboda abin da ya faɗa ma'a baqiyati as-sab'a, malaman hadisi bakwai gaba ɗaya sun rawaito hadisin. Al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Nasa'i, al-Imam Ibn Majah, al-Imam Ahmad. Waɗannan malamai idan suka haɗu akan hadisi, to hakika wannan hadisin yana da darajar gaske. Kaga baya ga cewar muttafaqun alai, sannan kuma sauran masana hadisi masu rawaito, saboda haka ƙarfinsa ya kai makura. Riwayan hadisin kamar yadda ya zo a Sunan Abi Dawud, yana babu ma yu'maru bihi min tazwiji zati din. Ana maka umarni idan za ka yi aure ka auri mace mai addini. Sunan babin kenan. Al-Imam Nasa'i ya kawo shi a babu karahiyyati tazwiji zunati, babu kyau ka auri mace mazinaciya. Sunan babin da al-Imam Nasa'i ya kawo hadisin kenan. Hadisin al-Imam Nasa'i tunkahun nisa'u, maimakon kamar yadda ya zo nan tunkahul mar'atu. Lafazin al-Imam Nasa'i tunkahun nisa'u li arba'atin limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha, fadfar bi dhati dini taribat yadaka. So illa dai kalmomin canjin nasu bai da yawa. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu tazwiji zati dini. Shi ma dai babin da ya kawo sunansa a auri mace mai addini. Tunkahun nisa'u li arba'in maimakon tunkahul mar'atu. Haka ne ya zo a littafin al-Musnadul Imam Ahmad, shine hadisi na 9237. Yana Sunanu Darimi, babu tunkahul mar'atu ala arba'in, inda muka ce Ibn Hajar ya ce ma'a baqiyati saɓa. Kuskuren shine al-Imam Tirmizi bai kawo hadisin nan ba. Gashi ya ce baqiyati saɓa, sauran bakwai sun kawo, kuma gaskiya ya faɗa. Yana Sunanu Tirmizi, yana Sunanu Tirmizi, amma ba hadisin Abu Huraira ba. Idan an ce hadisin Abu Huraira, don shi muka karanta. Idan an ce ashabu saɓa duk sun rawaito, to ya kamata a ce kowa ya kawo hadisin Abu Huraira ne. Amma shi al-Imam Tirmizi bai kawo hadisin Abu Huraira ba. Za ka samu sahabbai da suka ruwaito hadisin nan sun kai mutum bakwai. Yanzu kaga wanda ya kawo shi a nan shine Abu Huraira. To al'imamu Tirmizi sai ya kawo hadisin, amma ba riwayar Abu Huraira ba. So kaga ba za a ce baqiyatu saɓa ba, da ya ce as-sitta wannan daidai ne, saboda Abu Huraira bai kawo shi ba. Amma hikimarsa ita ce lafazin ɗaya ne, sahabin da ya kawo hadisin shine aka samu bambanci. Mutum na biyu wanda ya kawo hadisin shine Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. To shi Abu Huraira ya kawo hadisin Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah yana babu ma ja'a annal mar'ata tunkahu ala thalathi khisalin. Yace ita mace ana aurenta akan halaye guda uku ne, sai yayi babi akai. Al-Imam Tirmidhi ya kawo hadisin Jabir. Hadisin Jabir yana kama da hadisin Abu Huraira. Wannan dalilin yasa Ibn Hajar ya ce Muttafaqun alaihi ma baqiyati sab'a, la'akari da lafazin hadisin an ba wanda ya kawo shi ba. Abinda Jabir ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal mar'ata tunkahu ala diniha wa maliha wa jamaliha. Kaga hadisin Jabir ne, ba hadisin Abu Hurairah ba ne. Wannan riwayar al-Imam Tirmidhi. Jabir ya ce, innal mar'ata tunkahu ala diniha, ita mace ana aurenta saboda addininta, wa maliha, saboda dukiyarta, wa jamaliha, saboda kyanta. Sai annabi ya ce, fa'alaika bi zati dini taribat yadaka. So kaga lafazin hadisin sai kama da lafazin hadisin Abu Huraira. Wannan dalilin yasa Ibn Hajar yake cewa ma baqiyati sab'a, ta la'akari da lafazin hadisi, amma ba mutum ɗaya ne ya rawaito hadisin ba. So kaga hadisin na farko mun samu riwayar Abu Huraira. Wannan riwaya ita ce mafi inganci, saboda ita ce za ka samu a cikin akasarin littafan hadisi. Wannan dalilin yasa Ibn Hajar ya ɗauko hadisin Abu Huraira yasa a cikin Bulugul Maram, amma ba shi kaɗai ya rawaito shi ba. Dama shi Ibn Hajar, idan aka samu sahabbai sun rawaito hadisi da yawa, to sai ya dubi sahabin da akasari aka fi rawaito hadisin daga gunshi, hadisin da ya fi inganci sai ya ɗauka sai ya sa a Bulugul Maram, sai ya kyala sauran. Saboda ai wannan hadisin ya isar da saƙon da duk sauran hadisan masu ke ɗauke da shi. Wannan ita ce hikimarsa. So Jabir ya ruwaito hadisin nan babu shakka, wanda Jabir hadisin shi shine yake Sunanu Tirmizi. Kuma baya ga Sunanu Tirmizi, al-Imam Ibn Majah ya ruwaito hadisin Jabir, yana babu tazwijil abkari, babi akan muhimmancin auren budurwa. Auren budurwa ya samu muhimmanci ta bayanin manzon Allah. To sai ya babi akai. Al-Imam an-Nasa'i shi ma ya kawo hadisin Jabir, yana babun alamatun kahul mar'a. Hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya fi kawo hadisin da tsawon shi. Mun karanta hadisin a Kitabun Buyu, yana da tsawon gaske. Yana babu istihbab nikahi zati din, hadisi na 715, wato hadisin Jabir bin Abdullah. Yana ba da labari, Jabir ya ce, tazawwajtu imra'atan, na auri wata mace fi ahadi Rasulillah, a zamanin manzon Allah. Wannan labarin Jabir kenan. Ya ce ya auri wata mace a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, falaqitun nabiyya, sai na haɗu da Annabi. Faƙala, sai ya ce, ya Jabir, tazawwajta, Jabir, kayi aure ne? Kultu na'am, na ce ƙware kuwa. Ƙala, sai Annabi ya ce, bikrun am thayyibun, shin budurwa ka aura ko bazawara? Kultu, sai na ce, sayyibun, bazawara ce. Ƙala, sai Annabi ya ce, fa halla bikran tula'ibuha, me ya hana ka auri budurwa ka ringa wasa da ita? In ji manzon Allah. Na shi yasa al-Imam Ibn Majah ya babi akan muhimmancin auren budurwa. Jabir ya yi aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayansa, budurwa ko bazawara? Ya ce bazawara. Sai ce, me ya hana ka auri budurwa ka ringa wasa da ita? A wata riwayar ya ce, fa halla jariyatan tula'ibuha wa tula'ibuka, me hana ka auri budurwa ka ringa wasa da ita, ita ma tana wasa da ika da kai? Da ya nuna cewar budurwa ita ce kake iya wasa da ita cikin sauƙi akan bazawara, saboda ita budurwa yarinya ce. Wata riwayar har yanzu tana Sahihu Muslim, fahalla tazawwajta bikran tudahikuka wa tudahikuha wa tula'ibuha wa tula'ibuka, me hana ka auri budurwa ka ringa sa ta dariya tana sa ka dariya, kana wasa da ita tana wasa da kai? Kultu, sai na ce, ya Rasulallah, inna li akhawatin, ina da ‘yan uwa mata. Wato Jabir yana da ‘yan uwa mata, yana da ƙannai mata. Fa khashitu an tadkhula baini wa bainahunna, ina tsoron idan budurwa na aura za ta shiga tsakanina da waɗannan ‘yan uwan nawa, saboda idan sa'an su ce, idan ya auro yarinya sa'an waɗannan ƙannai nashi, to za a samu raini. Wannan raini idan ya shiga tsakaninta da su, to zai shiga tsakanin shi da ƙannansa. Kaga Jabir yana da hikima, ya ce abin da ya sa ban auri budurwa ba kenan sai na auro bazawara.
Bazawara tana gaba da su, saboda haka ba za su taɓa aje kansu a matsayin sa'o'inta ba. Kuma ko da shekarunsu ɗaya ne, tunda ta taɓa aure ta samu wata martaba. Shine da Jabir ya faɗi haka, sai annabi ya ce fa za ka izan, lalle kana da dalili. Ashe kaga yana da kyau mutum ya lura da irin matar da zai aura. Shi Jabir ya lura da matar da zai aura da irin gidansa, yanda ita wannan matar za ta ƙara kyautata alaƙa da ke tsakaninsa da 'yan uwanshi a gidan, ko ita wannan matan za ta lalata alaƙar da ke tsakanin mutanen gidan. Saboda me? Saboda yawan shekaru. To lokacin da annabi ya ji bayaninsa sai ya ce masa fa za ka idan, lalle wato kana da dalili. Sai ya ce masa innal mar'ata, ita mace, tunkahu ala diniha, ana aurenta ne saboda addini, wa maliha, ana aurenta saboda dukiyarta, wa jamaliha, ana auren mace saboda kyanta. Sai manzon Allah ya ce fa alayka bi zati din, ka yi riko da mai addini. Kaga hadisin sa fa alayka, amma hadisin Abu Huraira fadfar, ka yi riko, kusan duk ma'anar ɗaya ce. Fa alayka bi zati dini taribat yadaka. Akwai riwaya da ta zo a Sahihu Muslim har yanzu. Jabir ya ce ya Rasulallah, tuwufiya walidi, mahaifina ya rasu, a wisto shida, ya ce mahaifina ya yi mutuwar shahada. Mahaifin Jabir shine Abdullahi bin Amrin bin Haramin, ya rasu a yaƙin Uhudu, Allah ya kara masa yarda. Mahaifin Jabir sunan shi Abdullahi bin Amrin. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu Allah ya karɓi ransa. To sai ya bar masa, da ya rasu sai ya bar masa yara mata. Ya ce wali akhawatun sigarun, babana da ya mutuwar shahada sai ya bar min kannai mata, zallan mata kuma yara. Fakarihtu an atazawwaja mislahunna, sai na kyamaci in auri sa'ar waɗannan ƙanne nawa. Idan na auri sa'ansu, ya ce fala tu'addibuhunna, ba za ta iya musu tarbiyya ba. Ashe kaga matarka tana ma yaran da ke gida tarbiyya. Jabir ya ce ba za ta iya musu tarbiyya ba, wala taqumu alaihinna, ba za ta iya tsayawa da al'amarinsu ba. Fatazawwajtu thayyiban, shi yasa na auro bazawara, litaquma alaihinna wa tu'addibahunna, saboda ta tsaya da al'amarinsu kuma ta riƙa ladabtar da su. Kala sai manzon Allah ya ce fa zalika, lalle kana da dalili. Lokacin sai manzon Allah ya ce fa barakallahu laka, Allah ya maka albarka. Ashe kaga mutum mai hikima mai hange, annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awar irinsa. Jabir yana da hange, yana da basira, yana lura da abin da zai iya jawo maslaha ma gidan shi, ba abin da zai zo ya gurɓata kansa gidan ba. Wannan ya zo cikin sharhin hadisin kamar yadda al-Imam Sindi ya faɗa, hashiyatuhu ala Sunan Ibn Majah, mujallar na farko shafin 572. Ya ce in kana hadha lil garadi bi tilka niyya fa inna ad-din khairun min lazzati dunya. Ai idan har mutum ya kyautata niyyarsa, to dacewa da mace mai addini ya fi daɗin duniya gaba ɗaya. Wato abin nufi, ka auri mace saboda addininta ya fi ka auri mace don dukiyarta ko don kyanta, don wannan duk sun shafi duniya. Al'imamun Nawawi ya ce fihi fadilatu tazawwujil abkari. Wannan labari na Jabir ya nuna muhimmancin ka auri budurwa. Akwai muhimmancin auren budurwa. Ta ina muke ganewa? Saboda shi Jabir ya yi aure, annabi yake tambayansa budurwa ko bazawara? Ya ce bazawara. Sai annabi ya ce me hana baka auri budurwa ba? Me yasa annabi ya gaya masa haka? Saboda Jabir saurayi ne, Jabir yaro ne, sai zama aurensa na fari ya fara da bazawara. Manzon Allah kuwa la'akari da saurayi yana sha'awar a ce ya fara auren budurwa, tunda kai yaro ne, me hana baka auri budurwa ba? Ku dinga wasa. Shi yasa annabi ya ce tula'ibuka wa tula'ibuha, tudahikuka wa tudahikuha, ka sa ta yi dariya ta sa ka yi dariya, ka yi wasa da ita ta yi wasa da kai. Sai Jabir ya ce ga hikimar da ta sa. To tun da ya faɗa sai manzo Allah ya ce eh gaskiya ne. Amma kaga kenan ashe auren budurwa ne gaba kafin bazawara. Wannan dalilin yasa malamai suke ganin akwai muhimmanci ta wannan gefe. Wa sawabuhunna afdal, saboda haka yasa ladan auren budurwa ya fi yawa akan ladar da kake samu akan auren bazawara. Dalili saboda akwai tarbiyya da zaka bata, akwai Abubuwa da dama waɗanda za ka samu na lada wanda ba za ka same su ta wajen gefen bazawaran ba. Wannan cikin bayanin al'imamun Nawawi ya ce fihi mula'abatu rajuli imra'atahu. Kuma hadisin yana karantar da mu idan mutum ya aure bai kamata ya ƙyale matarsa ba su wasa ba. Manzon Allah yake mana ishara da wani abu da ya shafi aure, idan an yi aure a samu ana wasa. Shi yasa manzon Allah yake cewa kana wasa da ita tana wasa da kai. Wa mulatafatuhu laha, ka duba annabi sallallahu alaihi wasallam da ke ya auri Aisha, ba mamaki mu iso ga hadisin gaba. Amma idan aka tafi yaƙi, idan an tafi yaƙi, sai annabi ya ce masa sahabbai ku yi gaba, sai su wuce, sai su bashi shi da Aisha, sai ya kama guje-guje da ita a daji. Su biyu ne ba kowa. Ce to yanzu za mu yi tsere-tsere da ke daga nan zuwa can mu ga wa zai tsere mu ne. Saboda dai annabi ya bata wannan hakki nata na ƙuruciya, saboda budurwa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haka saboda motsa jiki tsakaninsa da Aisha, wanda wannan ya tabbata in ka dubi tarihinsu. Wa husnul ishra, kuma hadisin yana karantar da mu muhimmanci kyawun zaman aure. Musamman idan har za a samu dariya tsakanin miji da mata, to aure yayi kyau. Ai akwai auren da an daɗe tsakanin, wato a samu lokacin da miji yayi dariya da matarsa ko hirar ma ba a yi. Wannan ya saba ma sunnar Manzon Allah. Wa fihi su'alul Imam wal kabir ashabahu an umurihim. Wannan yake nuna annabi yana binciken al'amuran sahabbai. Wa tafaqqudi ahwalihim. Tambayan Jabir yayi, kayi aure? Eh, me ka aura? Kaga manzon Allah yana binciken rayuwarsu saboda ya ba su shawara. Irshaduhum ila masalihihim. Manzon Allah ya shiryar da su abin da ya fi dacewa ga rayuwarsu. Wa tanbihuhum ala wajhil maslaha, ya musu matashiya akan abin da ya fi zama maslaha. Kuma wanda ke nuna muhimmancin Jabir, muhimmancin Jabir. Wannan hadisin yana cikin falalan Jabir bin Abdullah, saboda yana gwada cewa Jabir yana da hankali, kuma saboda dalilin hankalinsa ya sa annabi ya mar addu'a ya ce Allah ya maka albarka. Maslahata ikhwanihi ala haddi nafsihi. In ka lura, Jabir saurayi ne, yana sha'awar a ce ya auri budurwa, amma sai ya auro bazawara, sai ya fifita maslahar 'yan uwansa akan nashi. Inda maslaharsa ce budurwa ya kamata ya aura, to amma ya duba sai ya ga budurwan in ya auro ta bukatarsa ce shi kadai, amma gidan fa ta zai lalace. Sai ya ga cewar bari ya bar nashi buƙatar ya yi auren da gidan zai amfana ba shi ba, gidan zai fi amfana maimakon a ce shi kaɗai ya amfana. Kuma wannan shi ke karantar da mu duk sa'ilin da wani ya yi wani abin yabo akwai buƙatar ka masa alkhairi. Shine bayanin al-Imam Nawawi, fihi du'a liman fa'ala khaira. Idan mutum ya aikata alkhairi kamar addu'a. Kaga Jabir ya ba ma annabi bayani ya ce ga dalili, sai manzon Allah ya ce to Allah ya ma albarka. Wa fihi jawazu khidmatil mar'a zawjaha wa auladahu wa iyalahu bi ridaha. A ƙarshe wannan hadisin na Jabir ya karantar da mu ashe idan mutum ya auri mace, yana auro mace don ta mara hidima a gida. Kaga ya auro ita wannan bazawara don ta tarbiyyantar da ƙannansa, ta kula da rayuwar ƙannansa. To amma shin dole ne? Al-imam Nawawi ya ce la, bi ridaha, dole sai da yardanta. Wa amma min gairi ridaha fala, sai ta yarda. Saboda haka idan ka auro bazawara saboda gidanka akwai yara da yawa, saboda ka kula da su, sai ta ce to ni na yarda a yi aure amma ba zan kula da yara ba. Ba kai saka tilasta ta ba, ba tilasta ta za ka yi ba. Wato ashe yardanta ne, saboda auren bai tilasta ta ta yi hidima ga iyayenka da 'ya'yanka da ƙannanka da 'yan uwanka ba. Wannan shari'a ba ta ɗora mata wannan ba. Amma idan ita ta yi, to babu shakka lada ne za ta samu. Wanda shi ya sa Jabir ya auro bazawara, don budurwa ba za ta yadda ba. Amma bazawara tana iya daurewa da wannan, kuma kasancewar ta manyanta ba mamaki tunaninta shine a samu lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala. So mun samu riwaya ta biyu a nan, ga hadisin Abu Huraira muttafaqun alai, sannan ga hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Jabir shi yake bin bayan hadisin Abu Huraira ta wajen inganci. Mutum na uku shine Aisha, Allah ya kara mata yarda.
Hadisin Aisha yana al-Musnadul Imami Ahmad, yana mujallar na 6, shafin 152. Ita ma Aisha ta rawaito hadisin nan daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuzawwajul mar'atu bi salasin, kaga maimakon 40 da ya zo a hadisin Abu Huraira. Hadisin Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace don abu uku. Sai annabi ya ƙirga limaliha wa jamaliha wa diniha, saboda kyan mace, saboda dukiyar mace, saboda addinin mace. Maimakon a hadisin Abu Huraira an kawo li hasabiha, a hadisin Aisha babu wannan. Fa'alaika bi dhati dini taribat yadaka, duk ƙarshen hadisin iri ɗaya ne. Manzon Allah ya ce ka riƙi mai addini. Mutum na huɗu shine Yahya bin Ja'dat al-Qurashi, yaron Ummu Hani, yar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Yaron ta ana kiransa Yahya bin Ja'da al-Qurashi. Hadisin sa yana kitabul Musannaf da Ibn Abi Shayba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin ya ce tunkahul mar'atu ala maliha, ana auren mace saboda dukiyarta, wa ala hasabiha, ko don asalinta, wa ala jamaliha, haka nan don kyanta, wa ala diniha, haka nan don addininta. Fa'alaika bi zati dini taribat yaminuka, fa'alaika bi zati dini taribat yaminuka, maimakon yadaka. Hadisin yana Sunan Sa'id ibn Mansur, hadisin 502. Mutum na biyar shine Abdullahi bin Amrin, shi ma ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin sa yana Sunan Ibn Majah, hadisin yana da rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazawwajun nisa'a li husnihinna, kada ku auri mata saboda kyansu, fa'asa husnuhunna an yurdiyahunna, ba mamaki kyan nasu ya halaka su. Wala tazawwajuhunna li amwalihinna, kada ku auri mata saboda dukiyarsu, fa'asa amwaluhunna an tutugiyahunna, ba mamaki dukiyar tasu ta sa su yi tsaurin kai. Walakin tazawwajuhunna ala din, ku auri mata saboda addini. Wala amatun kharma'u sauda'u, manzon Allah ya ce da za a samu baiwa bakar fata mai zabtararren hanci, zatu dini, in tana da addini, afdalu, tafi sauran matan. Amma hadisin yana da rauni, yana da'iful jami'i sagir, hadisi na 6216, da silsilatu da'ifa, hadisi na 1060. Mutum na shida shine Aufu bin Malik al-Ashja'i, shi ma ya rawaito wannan hadisi daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce udul marida, ku riƙa zuwa gaida mara lafiya, wattabi'ul jinaza, ku yi rakiyar gawa idan an yi mutuwa, ku yi rakiyar jana'iza. Wala alaikum Allah ta'atul ursa, wala alaikum Allah tankihul mar'ata min ajli husniha, fa'alla Allah ta'atiya bi khairin. Manzo Allah ya ce kada ku yadda ku auri mace saboda asali, ba mamaki ba za ta zo da alkhairi ba. Wala alaikum an la tankihul mar'ata li kasrati maliha, cewa ku auri mace saboda tana da yawan dukiya. Wa alla malaha Allah ya atiya bi khairi, ba mamaki dukiyar nata ya zama bai zo da alkhairi ba. Walakin bi zati dini, ku auri mace mai addini, wal amana, da kuma riƙon amana. Idan aka samu mace mai addini da amana, manzon Allah ya ce fattabi'uhunna, ku bi su duk inda suke, ku nemi auren su. Hadisin Auf bin Malik al-Ashja'i, Allah ya kara masa yarda. Mutum na ƙarshe shine Abu Sa'idin al-Khudri. Hadisin Abu Sa'idin al-Khudri shi yake bin bayan hadisin Jabir. Cikin hadisai da muka karanta waɗanda suke ɗauke da bayanin annabi game da irin matar da ya kamata ka aura, hadisin da ya fi daraja shine wanda ya zo a Bulugul Maram, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Na biyu Jabir, na uku Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri hadisin sa yana al-Musnad al-Imam Ahmad bi isnadin sahih, yana al-Musnad al-Imam al-Bazzar wal Imam Abi Ya'la, yana sahih Ibn Hibban.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu ala ihda khisalin. Ita mace ana aurenta saboda ɗaya daga cikin waɗannan halaye. Sai annabi ya ƙirga su: li jamaliha wa maliha wa khuluqiha wa diniha. Ana auren mace saboda kyanta, saboda dukiyarta, saboda halayenta da kuma addininta. Sai manzon Allah ya ce fa'alaika bi zati dini wal khuluqi, ka yi riko da mace mai addini da kyan hali, ta ribat yaminuka. Wannan hadisin ya inganta, ya zo da lafazin tunkahul mar'atu ala ihda khisalin salasin maimakon arba, yana Sahihu Ibn Hibban. Ya zo da lafazin tunkahul mar'atu ala maliha wa tunkahul mar'atu ala jamaliha wa tunkahul mar'atu ala diniha. Ana auren mace saboda dukiyanta, ana auren mace saboda kyanta, ana auren mace saboda addininta. Sai manzon Allah ya ce khudh zata dini wal khuluqi taribat yaminuka, kayi riko da mace mai addini da kyan hali. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 919. To a nan wanda shine bayani na farko game da riwayoyin hadisin nan, wanda zaka fahimci hadisin yana da asali daga manzon Allah, kuma ya samu riwayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa. Waɗannan su ne bakwai wanda kusan su ne mafi inganci daga cikin riwayoyin da aka samu na hadisin. Abu na biyu, wato shine abin da hadisin yake karantar da mu. Da jin hadisin ka sani annabi yana karantar da mu ne irin matar da ya kamata mu aura, kuma shine bayanin dukkan masu sharhin hadisin, kamar Alqadi Iyad bin Musa rahimahullah, ya ce min adatin nisa'i an yargabu fin nisa wa yaktaruha li ihda arba'i khisalin addaha. Wato annabi yana ba da labari ne. Wannan hadisi da muka karanta labari annabi yake bayarwa. Labarin mai halayen mutane. Annabi yana gaya mana ga halayen mutane, sai ya ƙirga arba khisalin wa addaha, ya ƙirga waɗannan halaye guda huɗu da annabi ya ƙirga. Sai ya ce walla'iqu bi zawil muru'ati wa arbabid diyanati an yakuna ad-dinu min matmahi nazarihim fi ma ya'tuna wa yadharu. Manzon Allah sai ya nuna mana a ƙarshe, idan mutum mai addini ne, idan mutum mai mutunci ne, manzon Allah sai yake nuna mana idonsa yana taƙaita ne ga mace mai addini da halayen ƙwarai. La siyama fi ma yadumu amruhu wa ya'zumu khataruhu. Musamman in ka dubi aure, annabi yana nuna mana cewa shi aure abu ne wanda in ka yi shi babu ranar karewa. Ana yin aure ne don a dawwama har abada. To idan ko haka ne, haɗarin aure yana da yawa. Kafin ka yi shi ya kamata ka lura waɗannan dalilai da ke sa mutane su yi aure, ka yi watsi da su, saboda kowane dalili yana iya canzawa. Amma in ka auri mace mai addini, to zaman ku zai yi albarka, kuma za a daɗe ba a samu matsala ba. Wato annabi yana ba mu shawara ga irin matar da za mu aura. Wannan shine hikimar kawo hadisi ɗin. Wannan ya zo cikin Tuhfatul Ahwazi, mujallar na 4, shafi na 174. Akwai Ibn Mulaqqin mai littafin Albadrul Munir, shi ma littafin hadisi ne, mujallar na 7, shafin 502. As-sahihu fi ma'ana hadha al-hadis annahu alaihi salam akhbara bima yaf'aluhu an-nasu fil 'ada. Shi ma abin da yake faɗa, ya ce annabi ya ƙirga halayen mutane ne, ba wai yana gaya mana mu yi hakan ba. Fa innahum yaqsiduna hadhihi al-khisal al-arba'a. In ka dubi mutane zaka ga dalilin da yasa suke aure ɗayan hudun nan ne. Wa akhiruha indahum zatu dini. Mace na ƙarshe wanda mutane ba su cika son su aura ba ita ce mai addini. Za ga ana neman mace 'yar manya, ana neman mace mai dukiya, ana neman mace kyakkyawa. In ka lura mutane wannan shine abin da ya dame su. Mai addini ita ce a ƙarshe. Shi yasa annabi ya kawo sunanta a ƙarshe, sai ya ce to fadfar anta ayyuhal mustarshidu bi zati dini. Kai da kake neman shiriya, ka yi watsi da sauran, ka ɗauko mai addini. Da ya ce taribat yadaka, Wato yana nufin illam taf'al ma amartuka bihi, in baka yi abin da na faɗa maka ba, to hannunka ya turɓaya, hannunka ya gamu da ƙura, wato kenan kayi asara, baka ci riba ba. Fadfar anta bi zati din. Ana cewa lillahi darruka idh ista'malta ma amartuka bihi ma lam amuru bihi. Duk abin da nace ga wanda ya kamata ka yi, manzon Allah ya ce to shi za ka yi. Al-imam al-qurtubi shi ma haka ya ce, ma'ana al-hadis anna hadhihi al-khisal al-arba' hiya allati yurgabu fi nikahi al-mar'ati li ajaliha. Abinda hadisin yake karantar da mu, su mutane suna la'akari da abubuwa guda huɗu ɗin nan wajen aure. Fa huwa khabarun amma fil wujudi min zalika. Saboda haka annabi yana ba da labari ne, labarin halayen mutane. La annahu waqa al-amru bi zalika. Ba wai annabi yana umurtan mu mu auri mace dan tana da kyau, mu auri mace dan tana da asali, mu auri mace dan tana da dukiya, ba umarni annabi yake ba. Bal zahiruhu ibahatun nikahi liqasdi kullu min zalika. Illa dai zahiri ba hana ka ba. Kana son ka auri mace saboda tana da asali, ba haram ba ne. Kana son ka auri mace saboda tana da dukiya, ba haram ba ne. Kana son ka auri mace saboda tana da kyau, ba haram ba ne. Amma annabi ya ce wanda ni nake zaɓa maka mai addini. So kaga kenan bai haramta ba, kuma bai mana umarni ba. Annabi bai maka umarni ka auri kyakkyawa ba, annabi bai maka umarni ka auri mai dukiya ko mai asali ba, amma ya baka zabi. In dai kana son mace mai albarka, to nemi mai addini. Wannan yana cikin Fathul Bari, mujallar na 9, shafi na 136, kuma a littafin Umdatul Qari, Al-Hafiz Al-Aini ya ce wa fihi targibu fi suhbati ahli ad-din fi kulli shay. Shi abin da annabi yake kwadaitar da mu, ya zama muna tare da masu addini a rayuwarmu a koda yaushe. Me yasa? Li'anna man sahabahum yastafidu min akhlaqihim. Idan kana tare da mutumin kirki mai addini, to zaka ci riba, zaka ci riban kyan halinsa. Wa ya'manul mafsada min jihatihim. Kuma duk mutumin da aka ce mai addini ne, to baka da fargaban zai iya jawo maka fitina. Amma idan mutum ba shi da addini, babu makawa, da'iman kana jiran fitina ne ta zo ko yau ko gobe. Saboda ka auren mace mai addini yana da albarka. Idan ka auri mace mai addini, za ka amfana da kyan halinta, sannan kuma ka samu aminta daga kowane sharri wanda ake iya tsammani za a samu wannan sharri ta gefen mata. Saboda kai ka auri mai addini. Mai addini kuwa in ka bar gida Allah ke tsoro, in kana nan ma yana tare da Allah. Saboda ka tsoron Allah nan shi zai sa ka ji daɗin zaman auren. Amma idan ba ta da addini fa, musiba na gaban mutum. Allah shi kare mu. Haka nan al-Imam an-Nawawi a littafin Sharh Sahih Muslim, a juz'i na 3, shafin 221. As-sahihu fi ma'ana hadha al-hadith anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam akhbara bima yaf'aluhu an-nasu fil 'ada. Wato annabi ya ba mu labarin al'adar mutane, abin da mutane suke yi. Fa innahum yaqsiduna hadhihi al-khisal al-arba'. Su mutane suna nufin waɗannan dalilai guda huɗu ta wajen aurensu. Wa akhiruha indahum zatu dini. Mace na ƙarshe wanda ba a cika lura da ita ba, ita ce mai addini. Sai annabi ya ce to ita wannan fadfar anta, kai kuma ita ce ya kamata ka aura. Haka nan al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir a mujallar na 3, shafi na 356, ya ce hadal hadisi min jawami'il kalim. Wannan hadisin yana cikin hikimar dunkula magana na manzon Allah. Wato annabi yana da hikimar dunkula magana. Annabi sai ya dunkula magana mai faɗi, ya dunkule ta a cikin kalmomi taƙaitattu. Ya ce ana auren mace don hali, don asali, ana auren mace don kyanta, ana auren mace don dukiya, ana auren mace don addini. Ka yi riko da mai addini. Sai ya shiru. Kaga hikima ce, magana ce annabi ya dunkule magana mai tsawon gaske. Manzon Allah sai ya ce ka yi riko da mace mai addini. Ya ce la tanzur ila gairi zalika, kar ka dubi wasu. Taribat yadaka, wato hannuwanka suna buƙatar haka. Min shiddatil faqri in lam taf'al. Wannan shine abu na biyu. Duk malaman hadisi sun ce abin da annabi yake gaya mana a cikin wannan hadisi, Yana gaya mana abin da ya sa mutane suke aure. Ta gefen mata ana la'akari da dukiyar mace, da asalin mace, da kyan mace, da kuma addinin mace. Wannan shine al'adar mutane, amma abin da aka fi so shine ka zaɓi mace mai addini. To abu na uku, wannan hadisin shi ya zo da bayanin mafi ingancin abin da ake la'akari da shi idan za a yi aure. Me ya kamata a yi la'akari da shi idan za a yi aure? Zatu dini, mace mai addini. Shi yasa hadisin Abu Huraira yake da muhimmanci. Hadisin Abu Huraira ya haɗa kalmomi guda biyu. Manzon Allah ya ce ka riƙi mace mai kyan hali da addini. Abu biyu. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne kaɗai manzon Allah ya ce a yi la'akari da su game da mace in za a aure ta. Wannan shine mazhabar al-Imam Malik, Allah maɗaukake mishi rahama. Shi yasa mazhabar al-Imam Malik ta sashin aure tana gaba da kowace mazhaba. Al-Imam Malik ya ce babu wani abin da ake la'akari da shi idan an tashi neman mace face addininta da kyan halinta, shi kaɗai ake dubawa. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, annabi ne da kansa ya faɗa, tunkahul mar'atu ala diniha, sai ya ce khudh zata dini wal khuluqi, ka riƙi mace mai addini da kyan hali. Abubuwa guda biyu, saboda akan samu mace mai addini amma ba kyan hali, ana samun mace mai kyan hali amma ba addini. Haɗa abubuwa guda biyu ɗin nan suna da muhimmanci, shi yasa annabi ya kawo su. In ka dubi hadisin Abu Huraira kaɗai da muka karanta a nan, bai kawo ɗayan ba, don hadisin ya ce fadfar bi zati dini, shikenan ka nemi mai addini, ka riƙe mace mai addini. Amma in ka kawo sauran hadisan, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ƙara mana abu guda da annabi ya faɗa, ba addini kaɗai ba. Annabi ya ce ka damƙi mace mai kyan hali da kuma addini. Biyu, kyan hali da addini. Ana samun mutum mai kyan hali amma ba addini, ana samun mutum mai addini amma ba kyan hali. So in suka haɗu to albarka ya tabbata. Wannan shine bayanin al-Imam Shaukani a littafinsa As-Sailul Jarrar, mujallal na biyu, shafi na 291. Wa idza taqarrara laka haza arafta anna al-mu'tabar huwa al-kafa'atu fi ad-din wal khuluqi. Abinda ake nema kawai shine kyan hali da kuma addini. Lafin nasabi, kar ka dubi asalin wani. Lakin lamma akhbara an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi anna hasaba ahli ad-dunya al-mal wa akhbara anna fi ummatihi salasa min amr al-jahiliyya. Annabi ya riga ya gaya mana akwai wasu al'amura na zamanin jahiliyya musulmai ba za su bar riko da su ba. Waɗannan abubuwa su ne ya ƙirga mana cikin hadisin nan. Har yanzu zaka ga wani yana duba ƙabila kafin ya yi aure, ba addini yake duba ba. Saboda haka idan mace ce bai yadda ɗansa ya auri wata mace ba sai yaren shi, yarensa ɗin nan shi yana ganin shi ne albarka. Manzo Allah ya ce shirme ne. Sau nawa ake samun yaren naka ya lalace? Saboda haka ba a la'akari da asali, ba a la'akari da dukiya, ba a la'akari da kyan mace. Manzon Allah ya ce ana la'akari da addininta da kyan hali. Wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa. Ya ce kuma waɗanda kaga sun yi riko da waɗancan to suna tare da halayen jahiliya da sun so da sun ƙi. Ko da ka so ko ka ƙi, idan ya zama ɗabi'arka ita ce ba zan aurar da ‘yata ba sai ga bahaushe, ba zan aurar da ‘yata ba sai ga bafilatani, ba zan aurar da ‘yata ba sai ga yarenmu. To duk mai wannan aƙidar har yanzu sunna ba ta tabbata a zuciyar shi ba. Sannan kuma yana tare da al'amarin jahiliya, in ji manzon Allah. Baya ga cewar wannan al'amari kafirci ne, don yana cikin al-mafakhir fil ahsabi, wanda annabi ya ƙirga su, ya ce za a samu musulmai suna tare da kafirci har tashin kiyama. Musulmi ne amma ya yi riko da abin da annabi ya hana. Annabi ya yi faɗa da ƙabilanci da al'ada, amma za ka samu musulmi har yanzu yana raya wannan. Don haka za ka ga mutum bai yarda ‘yarsa ta auri wani wanda ba yaren shi ba, bai yarda ɗansa ya auri wata in ba yarensa ba. Me a yarenku? Ko da larabawa ne, me ke cikin wannan yare? Babu abin da ke daraja al'umma sai tsoron Allah. Saboda haka magana cewa yare, shi yasa in ka dubi rayuwar manzon Allah ya ishe mu misali.
Annabi ya auro Qurayshawa, ya auro Larabawa, kai sai da ya auri mace Banu Isra'ila, ita ce Safiya, wanda tana cikin Banu Isra'il, amma annabi ya auro ta, tana gidansa. Saboda haka in ka shiga gidan manzon Allah zaka ga launuka daban-daban, asali daban-daban, saboda ya tabbatar mana yan uwantakar imani shine gaba. Wannan shine bayanin al-Imam Shawkani, ya ce kana tazwiju ghairi kuf'in fi an-nasabi wal mal min as'abi ma yanzilu biman la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Don mutumin da ya imani da Allah, to idan ko ya ce zai gama kansa da auren mace saboda asalinta, saboda dukiyarta, saboda kyanta, ya ce to ya gamu da bala'i a rayuwarsa, saboda abin da yake neman ba zai same shi ba. Amma in ka auri mace saboda imani da Allah, ta wannan aure zai albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
محمد رسول
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله. Al-imam Ibn al-Humam al-Hanafi a littafin Fathul Qadir, mujalla na 3, shafin 181, malamin ya ce idan lam yatazawwaj al-mar'ata illa li'izziha aw maliha aw hasabiha fa huwa mamnu'un shar'an. Mutum ya ce zai auri mace kawai saboda matsayinta ko saboda dukiyarta ko saboda kyanta, ce wannan shari'a ta hana. Domin in ka dubi hadisai da muka karanta ɗin nan, annabi ya kushe wa mutumin da zai auri mace saboda waɗannan dalilai. Sannan akwai wani hadisi, ko da yake yana da rauni, hadisin Anas bin Malik, ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tazawwaja imra'atan li'izziha, don mutumin da ya auri mace saboda tana da girma, lam yazidhu Allahu illa zullan, Allah ba zai ƙara mar komai ba face kaskanci. Saboda ya aure ta ne don yana ganin ita ke da girma, to Allah ku sai ya kaskanta shi. Wa man tazawwajaha li maliha, wanda ya auri mace saboda tana da dukiya, lam yazidhu Allahu illa faqran, Allah bai ƙara masa komai face daɗin talauci. Saboda Allah ke azurta bawa ba mata ba.
Wa man tazawwajaha li hasabiha, wanda ya auri mace saboda tana da asali, lam yazidhu Allahu illa dana'atan, ba abin da Allah zai ƙara mar ta dalilin wannan aure face daɗin ƙasƙanci da taɓewa. Wa man tazawwaja imra'atan lam yatazawwajha illa liyaghudda basarahu aw liyuhsina farjahu. Babu in mutum ya auri mace ba shi da wata manufa face auren nan ya sa ya iya runtsa gani kalle-kalle, aw li yuhsina farjahu, ya samu daman tsare al'aurarsa, aw ya sila rahimahu, ko ya samu damar sada zumunci. Manzon Allah ya ce to barakallahu lahu fiha, Allah zai mar albarka a cikin wannan auren, wa baraka laha fihi, shi ita ma Allah zai mata albarka a cikin wannan aure. So kenan tsoron Allah shi ke sa ka samu riba cikin aure. Hadisin yana da'ifu targhib, hadisi na 2208, da kuma silsilatu da'ifa, hadisi na 1055. To wannan shine abu na uku. Hadisin da muka karanta me yake karantar da mu? Yana karantar da mu mace da ya kamata ka aura. To akwai abu na huɗu game da wannan babi, shi kuma namiji fa, shi ma akwai nashi hadisi ai. Amma wannan hadisi da muka karanta yana gaya mana irin matar da ya dace ka aura daga bakin manzon Allah. Idan aka koma gefen miji, wani irin miji ya kamata a aura, shi ma an samu hadisi. An samu hadisin sahabbai biyu. Akwai sahabin da ake kiransa Abu Hatim al-Muzani. Abu Hatim al-Muzani ya fi shahara da wannan alkuniya, amma ana cewa sunan shi Aqilu bin Muqarrin al-Ansari, yana cikin musulman Madina, Allah ya kara musu yarda. Abu Hatim al-Muzani ya ruwaito hadisi guda ɗaya a rayuwar shi, wannan shine hadisin. Ba za ka taɓa samun wani hadisi da wannan sahabi ya ruwaito ba in ban da wannan. Kuma gashi hadisin ingantacce ne. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza ja'akum man tarbawna dinahu wa khuluquhu, idan mutumin da kuka yarda da addininsa da kyawun halinsa ya zo muku, fa ankihuhu, sai ku bashi aure. Kaga wannan ya shafi gefen miji kenan. Amma hadisai da muka karanta a baya suna magana ne akan gefen mace, wace irin mace ya kamata ka aura, sai Annabi ya gaya mana. To nan kuma wani irin miji ya kamata mace ta aura, shi shine aka samu hadisin Abu Hatim al-Muzani. Manzon Allah ya ce idan mutumin da ya zo neman wata ‘yarku, kun yarda da addininsa, kun yarda da halayensa, manzon Allah ya ce fa'ankihuhu, sai ku bashi aure. Illa taf'alu, in ba ku yi ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridun, to fitina za ta auku a ƙasa da kuma barna mai faɗi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin sahabbai sun tambaye shi, ya Rasulallah, idan mutum ya taho neman aure a gidanmu, abu biyu za mu duba, kyawun hali da kuma addini. Sai suka ce wa in kana fihi, a wata riwayar wa in kana faqiran, ko da talaka ne, ko da ba shi da sana'a, abin da za mu duba kawai shine kyan hali da addini. Sai manzon Allah ya sake faɗa ya ce idza ja'akum man tarbawna dinahu wa khuluquhu fa ankihu. Idan mutum ya taho neman aure, kun yarda da addininsa, kun yarda da halayensa, manzon Allah ya ce ku ba shi aure, ku aura masa. Suka sake cewa ya Rasulallah, ko da talaka ne? Sai manzon Allah ya sake faɗa, fa'adu alaihi salasan kullu zalika yaqulu zalika. Sai sun ce masa ya Rasulallah, ko da talaka ne? Sai manzon Allah ya ce idan mutum ya zo neman aure, abu biyu ne, kyan hali, addini, shi za ku duba. Kaga suna cewa ya Rasulallah, ko da bai da aiki? To ashe nan kaga mun samu qualities na aure. Idan mutum ya taho neman aure, ba sana'a shi ake dubawa ba, ba aikinsa ba, saboda ai inna Allaha huwar razzaqu, ai Allah ya gaya mana shi ɗai ke ba da arziki. Saboda haka duk rayuwar manzon Allah, duk rayuwar Annabi, ba za ka taɓa samun hadisi guda da Annabi ya ce idan mutum ya zo neman aure ku tambayi sana'ar shi don kare bar ku da yunwa. Allah shi ke ciyar da bayi. Me ake nema? Kyan hali, addini. A hadisin Abu Hatim al-Muzani, Wannan hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, shine hadisi na 1085, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 270. Kamar yadda muka ce, la yu'rafu lahu anin nabi gairu hadhal hadisi. In banda wannan hadisin, wannan sahabin bai ruwaito wani hadisi daga manzon Allah ba. Hadisin shi kadai ya ruwaito shi a rayuwarsa. Allah ya kara masa yarda. To kuma akwai riwayar Abu Huraira har yanzu. Hadisin Abu Huraira yayi kama da nashi. A hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza atakum. Kaga a hadisin Abu Hatim al-Muzani, iza ja'akum. Hadisin Abu Huraira, iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Amma a hadisin Abu Hatim, fa ankihuhu. Kuma duk ma'ana ɗaya ce. Manzon Allah ya ce idan mutum ya zo muku, kun yarda da addininsa, kun yarda da halayensa, ku ba shi aure. Sai manzon Allah ya ce illa taf'alu, in ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridun. Ya zama hadisin iri ɗaya ne. In ba ku yi haka ba, fitina za ta kasance a ƙasa, za a samu ɓarna mai faɗi. Shi ma hadisin Abu Huraira hasanul isnad, yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1614, da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 1022, da Irwa'ul Ghalil hadisi na 1868. Akwai riwaya da ta zo idza khataba ilaikum, maimakon iza ja'akum, maimakon idza atakum. A hadisin Abu Huraira, iza khataba ilaikum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Idan wani ya zo neman aure a wajenku, kun yarda da addininsa, kun yarda da halayensa, fa zawwijuhu, sai ku bashi aure. Illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun ari. Hadisin yana Takhrij Mishkatil Masabih, yana hadisi na 326. Yanzu kenan mun samu bayani daga manzon Allah. Waɗannan su ne iya hadisai. Inda kana bin hadisan manzon Allah, to waɗannan su ne iyakan hadisai da suka inganta daga manzon Allah. Annabi ya gaya mana ta gefen mace, wanda shine hadisin Bulugul Maram. Manzon Allah ya ce fadfar bi zati dini. Ana maganar wace mace za ka aura. Manzon Allah ya ce mai addini da kyan hali. Kaga an gama gefen. Idan mun dawo gefen miji kuma fa, ana neman wani ya taho neman aure, me za a duba ta gefen namiji mai neman aure? Manzon Allah ya ce ana duba hali da kyawun addini. Shikenan. Ashe abinda ake dubawa ta gefen maza shi ake dubawa ta gefen mata, kyan hali da kuma addini. Ba wai addinin kaɗai ba, a dubi kyan hali. Saboda haka idan mutum mai addini ne, sai kuma a binciki halayensa. Don za ka samu mutum yana da addini amma bai damu da kyan hali ba. Kuma ana iya samun mai kyan hali babu addini. Abinda annabi ya faɗa, a haɗa biyu, a haɗa waɗannan guda biyu, idan sun haɗu an gama. Shine abinda Sheikh Muhammad bin Abdullahi Zarkashi yake faɗa a Mukhtasarul Khiraqi, yana cewa wa mafhumuhu annahu idza lam yurda dinuhu wala khuluquhu la yuzawwaj. Annabi ya ce idan mai kyan hali ya zo, mai addini ya zo neman aure, ku ba shi aure. Mai annabi yake nufi? Idan babu ɗayan biyu, kar ku ba shi aure. Shine abin da manzon Allah yake nufi. Idan mutum ya zo neman aure, ka dubi addini, bai ci ba, aƙidarsa babu kyau. Idan aƙidarsa babu kyau, in ka aurar da ‘yarka gare shi, ka ci amanarta. Saboda babban amana a duniya shine aƙida. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amana ta sashin mu'amala, amana mafi girma ita shine aure. Saboda haka ka ɗauki ‘yarka ka ba wa mutumin da ba shi da addini, babu shakka ka ci amana, ka ci amanar Allah subhanahu wa ta'ala. In yana da addini, sai a dubi kyawun hali. Don za ka samu mutum wanda zai gaya maka aƙidarsa sunna ce, amma halayensa ko kafiri bai irinsa. So ba aƙidar kawai ba, kuma a dubi halinsa. Ce eh, wannan mai aƙidar ƙwarai ne, sai a dubi halaye, mai halinsa. Idan yana da halaye mutanen banza, kar ka ba shi aure, saboda cin amana ne. Wannan ya zo ki cikin Kitabul Majmu, bayanin al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya ce amma dinu fa huwa mu'tabar. Me ake dubawa? Addini. Me yasa ake duba addini?
Al-Imam Shafi'i ya ce fal fasiqu alladhi yashrabu al-khamra aw yazni. Mutum ne ya tabbata fasiki, mashayin giya ko ƙwaya, an san mazinaci ne, ko kuwa la yusalli, baya sallah. Dan ba za ka ba da aure ba sai ka yi bincike, sai ka tarar da ɗayan waɗannan. Sai ce laisa bi kuf'in lil hurra al afifa. Wannan bai dace ka ɗauki yarka ko ka ɗau wata wacce kake walitta ka ba shi aure ba. Me yasa? Li'anna al fasiqa la yu'manu an yahmilahu fisquhu ala an yajniya ala al mar'ati. Idan ka ɗauki mace ka aurar da ita ga fasiki, to komai daɗewa sai ya jawo mata bala'i. Saboda duk wanda ya zauna da fasiki, to ya zauna ko jiran bala'i, bala'i zai zo. Allah ne ya faɗa da kansa a suratu Sajida tun daga aya ta 18 har zuwa 21. Bari mu karanta ayoyin. Afaman kana mu'minan kaman kana fasika. Allah ya ce, shin wanda ya zama mumini yana zama kamar fasiki? Sai Allah ya ce la yastawuna, ba sa zama daidai. To sai ya gaya mana, amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa. Waɗanda suka yi imani suka yi ayyukan ƙwarai suna samun gidajen aljanna a matsayin makoma, nuzulan bima kanu ya'malun. Idan aka ce mace ta auri mai addini, ƙarshen ta za su tafi aljanna. Wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahumun nar. Fasikai makomarsu wuta ce. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum zuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukazzibun. Su kaga kenan miji da mata fasikai makomarsu wuta ne. Zaka ɗauka lahira ne, sai Allah ya ce a'a, daga duniya ma bari ku ji. Wala nuziqannahum min al-azabil adna dunal azabil akbari la'allahum yarji'un. Tun daga duniya sai mun ɗanɗana musu azaba kafin ma a je lahira. Saboda haka fasiki bai gamawa lafiya. In ka yadda ka ba wa mashayi yarka ko mazinaci, misali ka ɗauka ka tabbata wani mazinaci ne, sai ka ba shi aure, to aƙalla sharrin da zai faru shine zai ɗauko wani ciwo ya zo zuba mata. Ai kaga ba a ci riba ba. Shi yasa Allah ya ce sai mun ɗanɗana musu azaba ta kusa kafin ta ƙarshe. Idan ka aurar da yarka ga ɓarawo fa, wata rana sai a ɗaure shi, dole ta dawo gida ko? So babu riba ta wajen aurar da mace ga mara addini ko mara kyawun hali. Abinda musulunci ya mana ishara gare shi kenan, waɗannan su ne abubuwa guda biyu su kaɗai. To sai abu na biyar, ko da yake annabi ya ce idan mutum mai kyan hali ya zo mai addini a bashi aure, kar ka ɗauka ya zama dole, ba dole ba ne. Ya kamata mu sani mace na da zaɓi sai ta ga dama. Saboda ka ko da mutumin ƙwarai ya zo mai addini mai kyan hali, baka da ikon tilasta ta, baka da iko. Gashi dai abin da manzon Allah ya faɗa, idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan mutum ya zo neman aure, kun yarda da addininsa, kun yarda da halayensa, annabi ya ce ku ba shi aure, amma ba dole ba ne. Me dalili? Akwai hadisi da aka samu a littafin As-Sunan al-Kubra na al-Imam an-Nasa'i. Akwai babi musamman da al-Imam an-Nasa'i ya kawo hadisin nan, babun fil bikri yuzawwijuha abuha wa hiya kariha. Sai kawo hadisi na 5365, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya ba da labari, ja'a rajulun bibnati lahu ila nabi. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga wani mutum ya zo da yarsa, yana riƙe da ita, suka zo gidan manzon Allah. To da suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo ƙaran ita wannan yar. Mutum ne ya zo da yarsa wajen manzon Allah, ya ce masa, hazihi ibnati abat an tazawwaj. Ya Rasulallah, ga ‘yata na zo da ita gare ka, ta ki aure, in ji wannan mutumi. Ga ta na kawo ta, ta ƙi ta yi aure. Kaga an samu wanda zai nemi, an samu mutumin ƙwarai mai addini mai hali, amma ta ce ba za ta aura ba. Sai manzon Allah ya ce mata, ati'i a baki, ki yi ma babanki biyayya, ki je ki aure. Kullu zalika turaddidu alaihi maqalataha. Ta ce a'a, ba zan yi aure ba. Sai ta ce ma annabi, wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, La atazawwaju, ba zan yi aure ba, hatta tukhbirani ma haqqu zawji ala zawjatihi, sai ka ban labari menene hakkin miji da yake kan mace. Ina so in san hakkokin maza da ke kan mata, in ka gaya mun to zan yi aure in na ga yayi. Sai manzon Allah ya ce haqqu zawji ala zawjatihi, kina so ki san hakkin miji da yake kan mace? Tace ina so in sani. Sai manzon Allah ya ce law kanat bihi qurha, da miji yana da wani ciwo, wannan ciwon yana fitar da ruwa, falahasatha, ta lashe wannan ruwan na ciwon da ke jikin mijinta. Manzon Allah ya ce ma addat haqqahu, bata ba da hakkin aure ba har yanzu. A ce miji yana da wani ciwo a jikinsa, yana da miki, yana da gyambo, yana fitar da ruwa, mace ta sa harshe ta lashe, manzon Allah ya ce duk da abin da ta aikata ɗin nan bata isar da hakkin miji da yake kanta ba. Sai ta ce to wallazi ba asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, la atazawwaju abadan, ba zan yi aure ba har abada ya rasulullah. Ka ji abin da ta gaya manzon Allah, saboda ta ji hakkin abin da annabi ya faɗa. Ina ma a ce in mace ta lashe gyamban da ke jikin mijinta, ciwon mijinta, a ce ta lashe ruwan ciwon, da annabi sai ce ai to yanzu kan ta ba da hakkin aure. Manzo Allah ya ce ko ta yi wannan ba ta gama ba da hakkin aure ba. To kaga kenan hakkin aure yana da girma. Ta ce to na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ba zan yi aure ba har abada. Sai manzon Allah ya ce wa ubanta la tunkihuhunna illa bi iznihinna, kai kuma kar ku yadda ku aurar da 'ya'yanku sai da izininsu, in ji manzon Allah. Shin annabi ya goyi bayan wa? Ya goyi bayan ta. Saboda haka sai a samu wani ya aje turmi a gefen titi yana ce maka wai idan mace ta yi haila a gidan ubanta sau ɗaya, daga ranan an daina karɓan sallan iyayenta sai sun aurar da ita. A ina ya samu wannan hadisin? Ina ya samu wannan hadisi? Manzon Allah, ka dubi matan nan abin da ta gaya wa annabi a gabansa, ta ce ba zan yi aure ba har abada. Sai manzon Allah ya dubi sauran sahabbai, ba ma uban kaɗai ba, ya ce la tunkihuhunna illa bi iznihinna, kar ku yadda ku aurar da su sai da izininsu. So ko da an samu manemi, idan mace ta ce ba za ta yi auren ba, wallahi sai dai ka mata addu'a, kuma ba ta yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala laifi ba. Wannan hadisi isnadinsa yana da kyau, yana sahihu targhib hadisi na 1934, yana sahihul jami'i sagir hadisi na 3148, yana sahihul mawarid hadisi na 1076, wanda hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Sannan akwai riwayar Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Shi ma Abu Huraira ya ba da labari mai kamar haka. Ja'at imra'atun ila rasulillah. Shi kuma a labarin Abu Huraira, wata mata ce ta zo ga manzon Allah. Faƙala, sai ta ce, ya Rasulallah, ana fulanatu bintu fulanin, ni ne wance ‘yar wani. Sai annabi ya ce, kad araftuki, na riga na san ki ai, ba sai kin bayanin ke cewa ne ba. Fama hajatuki, me damuwarki, me bukatarki? Qala, sai ta ce, hajati annabna ammi fulanan al'abida. Ka san ɗan baffana wane mai ƙoƙarin ibadan nan, take gaya wa manzon Allah. Ɗan baffana mai suna wane mai ƙoƙarin ibada ɗin nan. Ƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, kad araftuhu, na san shi. Ƙala, sai ta ce, yaktubuni, to ya zo yana buƙatan aure na. Kaga dai ta ba da shaidar bai ibada. Kaga an samu abin da annabi ya ce, idan an samu mai kyan hali da addini a bashi aure. Gashi ɗan baffanta ne, kaga kenan akwai dangantaka, kuma gashi ta ba da shaidar mai ibada ne, kuma annabi ya san shi. Ta ce to ya zo yana nema na, amma fa akhbirni, ina so ka bar labari, ma haqqu zawji ala zawja, menene hakkin miji akan matarsa? Fa in kana shay'un utiquhu tazawwajtuhu, idan na ji hakkokin zan iya ɗauka to zan aure shi. Wa in lam utiqhu la atazawwaj, idan na ji hakkokin ba zan iya jure musu to ba zan yi auren ba. Kaga annabi da kansa take gaya ma, gashi mutumin ya samu qualities na auren, amma duk da haka take cewa sai ta ji hakkokin miji da ke kan mata.
Kala, sai annabi ya ce, min haƙƙin zauji ala zaujati, daga cikin hakokin miji da ke kan mace, in sala daman wa qaihan wa sadida, da a ce za a samu rauni a jikin miji, ruwan ciwo yana gudana mai ƙarni, falahasathu bilisaniha, ta sa harshenta ta lashe wannan ruwan ciwon. Manzon Allah ya ce ma addat haqqahu, duk da haka bata isar da hakkin miji ba. Walau kana yanbaghi li basharin an yasjuda li basharin, da yana iya yiwuwa ɗan adam yayi ma ɗan adam sujuda, la'amartu zawjata an tasjuda li zawjiha. Manzon Allah ya ce to da mace ce ne mata umarni ta yi wa mijinta sujuda idza dakhala alaiha, idan ya shigo gida, lima faddalahu Allah ta'ala alaiha, saboda falalan da Allah ya mata, ya yi masa a kanta, wato saboda darajar da miji yake da ita. Inda a ce ɗan adam yana iya sujuda ga wani, to wanda ya fi cancanta shine mace ta yi sujuda ga mijinta. Annabi ya gaya mata kaɗan dan ya ce min haƙƙin zauji ala zauja, ba duka ba ne daga cikin hakkokin miji da suke kan mata. Lokacin da ita wannan matar ta ji haka, sai ta ce wallazi ba'asaka bil haqqi, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, la atazawwaju ma baqitu fid dunya, la atazawwaju ma baqitu fid dunya, ba zan yi aure ba muddin ina da rai a duniya. Ta gaya wa manzon Allah a gaban shi, ba zan yi aure ba, saboda ta ji hakkokin ba za ta iya tsaye da su ba. Hadisin sahihul ligairihi yana sahihu targhib, hadisi na 1935. In ka dubi gidan manzon Allah ai zaka gani lokacin da annabi ya aurar da 'ya'yansa biyu ga yaran Abu Lahabi da Ummu Kulthum da Ruqayya, babansu yasa aka sake su, suka dawo gidan manzon Allah suka zauna. Manzon Allah ya auren ma Sayyiduna Usman ɗaya, ɗaya tana gida, sai da wannan ta farko ta rasu, manzon Allah ya auren masa ɗayan. Shin an rasa ma'aura ne? Ai ba a rasa ma'aura ba. Saboda haka ko da an samu na ƙwarai sai mace ta yarda. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Zamanta a gida ba shi da alaka da aƙidar uba, ba shi da alaka da aƙidarta, matuƙar ba su saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda in ka dubi ar-rawdatun nadiyya, mujallal na biyu, shafi na 136, Sadiq Hassan Khan yake bayani akan waɗannan hadisai, Allah ya mishi rahama. Saboda mutane sun ginu akan wata ɗabi'a, idan ka samu ya mace gani kake ka samu bala'i. Saboda haka da zaran ta kai aure ba a samu aure ba, sai a riƙa ganin bala'in duniya ya taru a gidan, a ringa aibanta uban, ana aibanta iyayen, babu dalili. Shari'a bata tilasta a aurar da mace ga wanda bai dace ba, ko ya dace idan ba ta so, manzon Allah ya ce a ƙyale su. Manzon Allah da kansa ya faɗa, la tunkihuhunna illa bi iznihinna, kar ku aurar da su sai da izininsu. Saboda haka idan wani abu yake faruwa shine nasiha da tsawatarwa da kiyaye rayuwarta kar a fara fada halaka, wanda shine. Amma dan mace na gida ba ta yi aure ba, wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Sadiq Hassan Khan ya ce alhasilu anna man kana muhtajan ila nikahi aw kana fi'luhu lahu aula min tarkihi min duni ihtiyajin, fala raiba anna aqalla al-ahwal an yakuna fi haqqihi manduba. Idan kana da sha'awar aure, idan akwai yanayin za ka yi auren, mustahabi ne ka yi auren. Haka ita ma mace. Lil adillatil warida fiha, saboda hadisai da muka karanta waɗanda suke kwadaitar da yin aure. Wa man lam yakun muhtajan ilai, wanda ba shi da buƙatar aure fa, wala kana fi'luhu aula lahu, ko da a ce yana da sadaki, ya zama shi bai da buƙatar aure saboda bai da ma sha'awar. Wa qad yakunu fi haqqihi makruha. Sadiq Hassan Khan ya ce to shi wannan auren yana iya zama makaruhi ma gare shi. Sai ce wa idza kana yukhsha al-ishtigalu an ta'ati min talab al-ilmi aw ghairihi, dama mutum bai shi da sha'awar mata, sai zamanto kuma akwai neman ilimi a gabansa, mimma yuhtaju ilayhi ahlu aw kanat al-mar'a tatadarrar bi tarki al-jima'i min duni an taqaddama ala al-ma'siyah. Mace ya kasance za ta cutu saboda rashin jima'i, kaga kenan aure yana iya zama tilas gare ta saboda tsare mutunci. Wa amma idza kana fi gunya bi haythu la yashtagilu an ta'ati, wanda ya kasance Bai damu da al'amarin auren ba saboda sha'awarsa ba ta da yawa, don sha'awa iri-iri ce. Wani bai da sha'awar da ƙarfi, wani kuma yana da sha'awa mai ƙarfi. Wa kanatil mar'atu la tatabarrar bi talkil jima'i, hatta mace idan ya zama rashin jima'i ba zai cutar da ita ba. Wala yahsulu lahu bin nikahi naf'un fi ma yarji'u ila al-ba'ati, koko idan mutum yayi auren, auren ba zai samar masa wata maslaha ba. Fa zahiru annahu mubahun, cewa dan bai yi auren ba halal ne, bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Wa in lam ya'ti min al-adilla ma yaktabi hadhihi tafasil fa samma adillatun ukhra taktabiha wa qawaidun kulliya. Ko waɗannan hadisai da muka kawo sun isa su tabbatar maka cewa aure ba dole ba ne in mace ba ta buƙatar shi, wanda shi da kansa manzon Allah ya wannan hukunci. Allah ya samu gane. Yana daga cikin dalilai da aka samu, akwai wani hadisi na Jabir bin Atik. Jabir bin Atikin, masu suna Jabir suna da yawa a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Jabir bin Atikin ya ce, inna Rasulullahi ja'a ya'udu Abdullah bin Sabit. Akwai wani sahabi mara lafiya ana ce masa Abdullah bin Sabit, Annabi ya taho ya gaida shi. Fa wajadahu qad guliba alai. Lokacin da Annabi ya shigo gida sai ya ga cewar wannan sahabin ya suma. Fasaha bihi, manzon Allah ya masa tsawa ya kira shi, falam yujibu, mutumin bai amsa ba, alamar dai ransa ya fita. Fastarja'a Rasulullah, sai manzon Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya zo gaida shi ne, amma da ya taho sai ya samu ya suma. Annabi ya kira sunansa da ƙarfi, ya zama bai amsa ba. Sai Annabi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah ya ce gulibna alaika ya abar rabi, an fi ƙarfinmu ya kai abur rabi, wato an fi ƙarfinmu, mun so a ce ka rayun, to amma kaddara ta riga ta rinjaya. Wato Annabi yana faɗa a gurin waɗanda suke gurin sai suka gane mutumin ya rasu, shi wannan sahabi Abdullahi bin Sabit. Fasahatin niswa wa bakaina, mata suka kama ihu suna kururuwa. Sai shi Abdullahi Jabir bin Atikin da ya kawo hadisin sai yana bin matan yana cewa ku yi shiru, ku daina kuka. Sai manzon Allah ya ce da'ahunna fa idza wajaba fala tabkiyanna bakiya, ka ƙyale su tukuna. Manzon Allah ya ce ƙyale su tukuna, ashe ran mutumin bai gama fita ba. Manzon Allah ya ce amma idan ya riga ya cika to kar wata ta yi kuka a gidan nan. Wanda ya nuna maka kukan da iyalai suke kafin rai ya fita wannan ba laifi ba ne. Shi yasa Annabi ya ce da'ahunna, ka ƙyale su, amma idan ran mutumin ya riga ya fita to kada wata ta yi kuka. To nan sai sahabbai da ke gidan suka ce wa mal wujubu ya Rasulullah, ka ce idza wajaba, menene alwujub? Sai manzon Allah ya ce iza mata, idan ya riga ya mutu to babu kyau kuma a yi kururuwa. Amma idan kafin mutuwan ne iyalai suke kuka saboda tsananin jinyar mai gida, wannan ba laifi ba ne. Sai wata mace a gidan wanda ‘yar wannan sahabin ne Abdullahi bin Sabit, sai ta ce wallahi inni kuntu la'arju an takuna shahida, ni dai na yi ta fata ina ma babana kayi mutuwar shahada, fa innaka kunta qad qadaita jahazaka. Tana cewa baba gashi ka shirya komai. Wato shi baban nata kafin wannan jinya ta same shi ya shirya doki, ya shirya makamai, yana jiran Annabi ya ce a tafi jihadi. Ya shirya komai, sai ga jinya ta same shi kuma gashi zai mutu. Sai ita ‘yar take cewa ni na so a ce a yaƙi ne ka mutu, gashi ka shirya duk abin da za ka shirya, amma Allah da ikonsa kuma za ka mutu a gida. Sai manzon Allah ya ce a'a, inna Allah qad awqa ajrahu ala qadarin niyyatihi. Sai manzon Allah ya ce ai Allah ya bashi lada gwargwadon niyyarsa. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa, Allah ya bashi lada gwargwadon niyyarsa. Sai manzon Allah ya ce wa mata udduna shahada, wai shin me kuka ɗauka mutuwar shahada ne? Kaga dai duk a gidan ake magana. Sahabbai suka ce alqatlu fi sabilillah, idan an kashe mutum a yaƙi shine za a ce ya mutuwar shahada. Sai manzon Allah ya ce a'a, ash-shahadatu sab'un siwal qatl fi sabilillah. Mutuwar shahada sun kai bakwai banda mutuwa a filin yaƙi. Sai Annabi ya ƙirga su.
Manzon Allah ya ce almabtunu shahidun, wanda ciwon ciki ya kashe shi yayi mutuwar shahada. Manzon Allah ya ce wal gariqu shahidun, wanda ya ruwa ya nutse a ruwa ya zama dalilin ajalinsa, shi ma ya mutuwar shahada. Manzon Allah ya ce wa sahibu zatil janbi shahidun, mutumin da ya mutu dalilin cutar fuka, tarin fuka, wanda yana daga cikin fassarar da aka yi mazatul jambi, wanda tarin fuka ya yi dalilin mutuwarsa, da wanda ciwon saifa ya yi dalilin mutuwarsa, duk suna ƙarƙashin zatul janabi. Manzon Allah ya ce shi ma mutuwar shahada ne. Manzon Allah ya ce wal mat'unu shahidun, wanda ya zamanto an soke shi ya yi mutuwar shahada. Wa sahibul hariki, wanda ya zamanto gobara ta ci shi, shahidun, ya yi mutuwar shahada. Wallazi ya mutu tahta hadmi, wanda gini ya rifka a kansa ya mutu, shahidu, shi ma ya yi mutuwar shahada. Sai manzon Allah ya faɗi na ƙarshe, wal mar'atu tamutu bi jam'in, idan mace ta mutu tana haɗe, shahida, ta yi mutuwar shahada. Me ake nufi da mace ta mutu tana haɗe? Sai aka samu fassara biyu, wanda zaka gan shi a littafin al-Muhalla, mujallar na 3, shafi na 9. Allati ta mutu fi nifasiha, na ɗaya, matar da ta mutu a lokacin haihuwa, ana cewa almar'a ta mutu bi jam'in, wanda matar da ta mutu wajen haihuwa ta yi mutuwar shahada. Wannan fassara guda kenan. Na biyu, allati ta mutu bikran lam tutmath, manzon Allah ya ce matar da ta gama rayuwarta bata san namiji ba, ita ma Allah yana rubuta mata ladar mutuwar shahada. Mace ce ta iya tsare budurcinta har ta mutu, ba ta yi zina ba, kuma gashi ba ta yi aure ba, in ji manzon Allah, sai aka ce ta yi mutuwar shahada. So kaga ashe kenan ma mace ta iya tsare mutuncin nata ba tare da ta yi aure ba, shi ma albarka ce ya samu, ya samu wata falala a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka rashin auren ba aibu ba ne, matuƙar za a tsare mutunci, za a tsare dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai abu na ƙarshe, idan mun dubi waɗannan hadisai da suke magana game da qualities da ake dubawa ta sashin aure, iri ɗaya ne, ta gefen mace, ta gefen namiji, abu ɗaya ne. Me ake nema? Annabi ya ce addini da kyan hali. Ta gefen mace shi ake nema, ta gefen namiji shi ake nema. Kar ka ƙara, kar ka rage. Saboda haka har ma sahabbai suke cewa ya Rasulullah, ko talaka ne bai da aiki? Manzo Allah ya san akwai sana'a, amma bai kawo shi a ciki ba. Ashe idan an zo neman aure ba a duba sana'a, me ake dubawa? Addini da kyan hali. To sannan tunda ba a dubi wannan ba, kaga kenan babu wani sharaɗi na lafiya kuma, ko akwai shi? Inda akwai sharaɗi na lafiya da manzon Allah ya faɗa, babu sharaɗi. To kaga a zamanin yau sai aka ƙirƙiro wani sharaɗi. Saboda haka idan an taho neman aure, ku je ku yi gwaji a asibiti, ku kawo takarda kafin mu ba ku aure. In ji wa? In ji wa? In ji manzon Allah? Manzon Allah bai faɗa ba. Ko zamanin annabi ba cututtuka ne? Ba mu mamaki zamanin su babu ciwo ko? Zamaninmu na yau mun fi samun damar jinya fiye da zamanin manzon Allah. Amma wallahi annabi bai ce ga sharaɗi na ku je ku yi gwaji ba. Na'am, akwai malaman da suke ganin ba laifi ba ne don an yi wannan sharaɗi, amma Bin Baz rahimahullah, Bin Baz yana cikin malaman da ke ganin hakan haɗari ne. Me yasa aka ce haɗari ne? Ya ce inna arkanan nikahi wa shurutahu allati ja'at bihi al-adillati shar'iyya muhaddada. Rukunnan aure, sharuɗan aure an gama su. Manzon Allah bai bar duniya ba sai da aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. An gama komi, rukunin aure, sharaɗin aure duk an gama. Ga hadisin Aisha wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kana min shartin laysa fi kitabillah fa huwa batilun. Duk wani sharaɗin da baya littafin Allah sharaɗin banza ne. Manzon Allah ya ce wa in kana mi'atu shartin, ko da a ce wannan sharaɗi ya kai guda 100, sharaɗin banza ne. Saboda haka mutum ya ƙirƙiro sharaɗi ya shigar da shi addinin Allah, bai tsoron gamuwarsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka ce ba za a ɗaura aure ba sai an kawo mana takarda me lafiyarsa, a ina ka same shi?
Babu shi a sunnar Manzon Allah. Kuma shari'a ta halatta mara lafiya ya auri mai lafiya ijma'an, duk malaman sunna sun yadda. Mutum ne ba shi da lafiya ya ce ni wannan mara lafiyar nake so, kuma sai a ɗaura aure. Shari'a ta yadda. Yanzu a ce ba za a ɗaura auren ba sai an samu shaidar wani lafiyayye ne. To daga ina aka samu wannan sharaɗi? Bai yiwuwa mu ƙara wani abu ma addini face mun shirya amsar da za mu ba mu Allah a ranar tashin kiyama. Dole mu shirya. Duk abin da ka ƙara to ka shirya kuma sai an ma tambaya. Wannan ka'ida ce duk musulmi ya sani. Mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Bare mutumin da aka zo ɗaura aure ya ce sai an kawo shaidar lafiya, kaga yana wakilcin manzon Allah. A nan kaga akwai buƙatar ya ba da shaida. Wannan shine abin da Bin Baz ya tsaya, ba shi ɗaya ba, akwai malamai da yawa. Kamar yadda muka ce akwai waɗanda suke ganin hakan ba laifi ba ne, ba shi da ma'ana. Ba shi da ma'ana domin daga cikin dalilai da malaman nan suka bayar, suka ce idan ma ka ce a yi gwaji saboda akwai cututtuka da suke kama mutane, to wannan cutar da za ka je a yi gwaji bai wuce guda biyu ko uku ba. Su kuwa likitoci sun ce cutar da take iya aibu, take iya kama wani, waɗannan cututtuka sun kai 8,000. Sun kai 8,000, sauran kuma cututtukan ya za ka yi da su? Saboda haka ka bar ma Allah allamul guyubi ya yi aikinsa na tsare lafiyan bayi, ya fi ka ce za ka yi da kanka don ba za ka iya ba. Sannan kuma shi aure a ka'idar musulunci ba ana yin sa ne don a haihu kawai ba. A shari'ar musulunci ba a aure don jima'i kaɗai. A shari'ar musulunci ana iya aure a zauna babu jima'i ɗin, kuma auren ya inganta a ka'ida ta musulunci. Saboda haka za ka ga tsofi sukan yi aure don dai su mutu da wannan sunna ta manzon Allah a tare da su, amma ba don buƙatar jima'i ɗin ba. Manzon Allah ya zauna da Sauda wanda babu jima'i a tsakanin shi da ita. To yanzu idan aka ce wannan sharaɗi sai an yi shi, kaga wannan manufa na aure shi ma an datse shi. Saboda haka yasa malamai suke cewa idan za ka ƙirga fa'idoji na gwajin ma'aura kafin a yi aure da rashin fa'idar, za ka tarar da rashin fa'idar ya fi yawa. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala da kake magana na za ka yi dabara gare shi, an yi aure, an yi gwaji kafin a yi aure, saboda haka duk lafiyayyu ne. Waye tabbatar maka za su mutu a haka? Sun yi gwaji kafin su yi aure ko? Na'am, lafiyayyu ne. Kana nufin wannan ya samar da garanti Allah ba zai jefa ma wani su ciwo ba? Wannan ba garanti ba ne. Al'amari na ciwo al'amari ne da ke hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma idan Allah ya kaddara sai ka mutu, to duk dabara sai ka mutu. Don haka za ka ga akwai waɗanda ke ganin ba za a yi aure ba sai da genotype, saboda kar a yi auren a samu haihuwan mai sikila. To shi mai sikilan farko kuma daga ina ya ɗauko? Za ka ga mata sukan zo suna maganar, yanzu akwai matar da take tambaya, sun haihu shida da ɗan da mijinta, duk suna da sikila, anya ba a samu hujjar da za ta sa in kashe auren nan ba? Yanzu kaga mijin ma take jin haushi, wai sun haifi yara shida suna da sikila, don haka ya kamata a ba ta fatawar ta kashe aure. In ta kashe aure za ta auri wanda ba yi da sikila, ba abin da genotype ɗinsa wanda ba zai samar musu yaro wanda za a sami shi da wannan ciwo na sickle cell ba. Wannan ku al'amarin Allah ne, domin duk mutumin da ke da rai ya sani, za ka ga ka haifi wasu suna da wannan ciwon, wasu kuma ba su da shi. Wannan lamarin Allah ne. Idan Allah ya samar da ɗa mai ciwo cikin zuriyarka, baƙinka ba ne, rahama ce yake son ka da ita, saboda duk damuwar da ta samu musulmi kafara ce, lada Allah yake rubuta maka, babu asara. Babu asara ta tattare da jinyar 'ya'yanka da kake yi. Don haka in ka ce za ka kauce makaddaran Allah, ta mutum ya fada cikin haɗari na aƙidarsa ta samu gurɓata har ma ya kafirce bai sani ba. Allah Maɗaukaki ya kare mu, Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya ba mu lada abin da muka faɗa daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.